Ahadin minhum, ba za mu rabe tsakanin manzanni mu ce ba ma san manzo wani ba. Dukkaninsu mun yi imani da su. Wa nahnu lahu muslimun, kuma dukkaninmu musulmai ne. Shi yasa ko iya wannan annabi ya zo da shi wa duniya, ai ya haɗa kan duniya. Tunda annabi da ya zo bai ce sauran manzannin ba su yi abin da ya dace ba. A'a, da ya zo sai ya ce daga cikin sharaɗin ma imani da shi annabin, sai ka yarda da sauran manzannin da suka gabata. To kaga kenan babu wata hanya da za a ce kan al'umma ta rabu sai in masu sarrai ne suka raba kansu. Saboda duk manzannin ɗaya ne. Shi yasa ba wani hanya da ake suka musulmi da shi in ba dai ai ma musulmi sharri ba. In ka lura yanzu sharri kawai rage, amma babu wani evidence. A ce maka dai ana kin ka kai musulmi saboda baka son Annabi Isa, wannan kuma ƙarya ne. Ba Yahuda ya ce yana kin ka ne saboda baka son Annabi Musa, wannan kuma ƙarya ne. Ba wani cikin su da yake sukan musulmi kan wannan. Dukkaninsu sun sani a littafin mu irin yaban da aka yi wa Annabi Isa, wala ba a yi wannan yaban a cikin littafansu ba. A littafin mu irin yaban da aka yi wa Annabi Musa, ba a yi wannan yaban a Attaura ba ma. Duk Allah ya yabe su ya kuma tsarkake su. Yanzu ko shekaran jiya nan wasu fastoci guda biyu sun zo ƙofar gidana. Kun san duk ranar Lahadi da ranar Asabar suna zuwa layukan. Sai na ji ana kokosa, na ɗauka ko masu NEPA ne ma. A sai na gama cire da namiji sun zo bishara. Na ce, to ai ni dama ku nake jira. A ni ku nake jira dama. In ka ga ban ku lokaci ba to ina busy, amma tunda kun zo yanzu alhamdulillah. To me kuka zo da shi? A suka ce a sun zo wa'azi. Na ce to ni ma bari introduce ɗin kaina. Na ce kamar yadda kuke masu wa'azi, ai ni ma mai wa'azi ne. To kaga ta an haɗa an dace, sai mu junan mu wa'azi. Sai mace sai ta yi dariya. Ya ce to me kuka zo da shi? Suka ce to akwai wani ayoyi ne a cikin Bible suke so su ɗan enlighten ɗina. Na ce a ba matsala. Sai ta fara karantawa. Na ce to wait, wait, wait tukunna, wai tukunna, me matsalar mu da ku ne? Ba akan Jesus ba ne? Suka ce eh. Ni musulmi ne, ku kiristoci ne. Duk rigiman nan ba akan Jesus ba ne? Suka ce. Na ce to ina da wasu tambayoyi guda uku, in kun ansa to sai a ci gaba da tattaunawa. Sai suka ce to suna jina. Na ce to shi yanzu wannan Jesus din, na san kiristoci kowannen ku suna da fahimta mabambanta akan shi kanshi Jesus din. Suka ce eh. Ya ce to ina so in gane kowane irin ɓangare kuke saboda in san wani irin tambaya zan mu. Suka ce a'a, inda yi tambaya. Na ce to tambaya ta na farko, Annabi Isa da kuka ce Allah ne, kun yadda Allah ne? Suka ce eh, ba wai babban Allah ba, eh, ba wai not almighty. Suka haka suka ce is almighty, is almighty but not is almighty but not almighty, is mighty but not almighty. Haka suka ce, is mighty but not almighty. Ya ce okay. Kenan dai kun yadda ba Allah ba ne tunda a'a. Sai aka fara kwan gaba, aka fara kwan baya. A'a, ba wai ban yadda ba Allah ba ne, Allah ne amma ba babban ba. A'a, na ce to ya zai yi haka? Na ce amma kamar a cikin Bible ku na karanta inda ya nuna Annabi Isa yana addu'a wa Allah, yana roƙon Allah, ya nuna kenan akwai wanda ya halicce. Suka ce eh, ƙwarai. To ai wannan wanda ya halicce shi ne ya bashi wani fawa ta allantaka, cewa shi ƙaramin Allah ne. Ya ce ok, to na ji. To amma a cikin Bible naku akwai inda aka ce annabi ne, ya za a yi shi Allah ya zama annabi kuma? Na ce akwai wannan verses ɗin ko babu? Suka ce akwai. Na ce ya za a yi kuma Allah ya zama servant? Ai akwai inda aka ce Annabi Isa servant ne, the servant of God. Akwai inda aka ce savior ne, comforter ne, the comforter. Akwai ko babu? Suka ce akwai. A'a, to wannan sai suka ce a'a, wannan yana dan buƙatar lokaci a tattauna. Da ce okay, to wannan ba wata matsala ba ne. Suka ce yaushe nake da lokaci su dawo a zo a kaga za su je su ƙara bincike kenan. Sai na ce to ku dawo ranar Asabar ko Lahadi ko kuma ranar Alhamis da yamma. Su ce za su duba. Sai na ce ke kuma kafin ki wuce, amma a cikin Bible naku kaman Jesus naku ya ce, "I do not permit any woman to preach, also to remain silent." Ban yi umarni ga kowace mace ta yi wa'azi ba. Kawai abin da muke so mata su yi, su yi shiru da bakinsu. Me ya fito da ke wa'azi? Sai ta yi dariya ta ce a wannan ma yana buƙatar dogon jawabi, saboda an samu mata da yawa ma sun yi wa'azi a lokacin rayuwar Jesus. Ya ce to ita kuma wannan ayan fa? Suka ce a ai jawabi yake buƙata. Na ce shikenan, ku zo ranar kuma mu jawabi. Ya ce sai sa na ce muku Bible ɗinku ina da zargin akwai contradiction a cikinsa, amma idan kun zo sai mu warware abin. To a taƙaice kaga a nan duk wani zargi da za a mana akan wa wai Annabi Isa, mu mun yarda da shi. Nace ni ban da matsala da wannan, ba wani, bana bukatan kuma wa'azi, saboda ni tuntuni mi mabiyin Annabi Isa ne ƙarƙashin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya ce mu bi shi ta hanyar imani. Idan ba mu bi shi ta hanyar imani ba, to ba yadda za a yi imanin bai tabbata. Yanzu mutum zai zo ya ce ya yi imani da manzo Allah, ya yi imani da Alkur'ani, ya yi imani da Allah, kaga mafi gaya kenan ko? Sai ce shi bai imani da Annabi Isa ba, ba musulmi ba ne, ya yarda. Wannan kafiri ne. Imanin shi da manzo Allah bai amfane shi ba, imanin shi da Allah ma bai amfane shi ba, imanin shi da Qur'ani bai amfane shi ba. Kamar yadda shi ma Kiristan da ya ƙi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, imanin shi da duk sauran annabawa da imanin shi da Allah bai amfane shi ba. Saboda me? Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min ar-rusul, ba ma min rusul ko ba ma bambancewa tsakanin wato ainihin manzanni. Saboda me? Mun kasance masu imani da su ne. Fa nahnu nu'minu bi shara'i ilahiyya jami'an, mun kasance masu imani ne da shari'o'in Allah gaba ɗaya. Wa nu'minu bi anna Allah jalla wa ala yashra'u li kulli waqtin ma yunasibuhu. Allah yana shar'anta abin da yake so a kowane lokaci wanda ya dace da shi din wannan lokaci. Summa yansaku zalika bi shari'atin ukhra. Daga baya sai Allah ya share shari'ar da ta gabata da wata shari'a. Shi yasa ka je ka duba duk shari'ar da Allah ya shar'anta ƙarƙashin jagorancin annabawan baya ya fi tsanani fiye da shari'ar Annabi Muhammad. Ka je ka duba, ka je ka karanta hatta a New Testament ko Old Testament, ka je ka ji ya shari'o'insu suke. Wallahi in shi za a ɗabbaka wannan zamanin ba mai iya ɗauka. Amma kaga sun cika duniya da cewa shari'a law, shari'a law wani al'amari ne da ya zama mai tada hankalin al'umma, da ya zama mai raba kan al'umma, da ya zama mai cin zarafin ɗan adam. Ba ita ce shi haka suke defining ɗin shari'a law. Amma ka koma littafan da suke a alaka da Old Testament da New Testament, dukkan waɗanda suke da wannan mummunan fahimtar kan musulunci da yaƙi da shari'a, wallahi duk abin da shari'a ya ce a yaƙa, ko in ka duba a littafin su ya fi tsanani ma. Ka ɗauki zina. Daga cikin aikin shari'a law akwai yaƙan zina. Ba a yarda mutum ya sadu da mace ba sai ta hanyar aure. Amma su yanzu shi yafi komai sauƙi a cikin wa addininsu shine fasikanci, adultery, fornication. Amma mu a musulunci idan an kama mutum ya yi zina, me laifin shi, me hukuncinsa? Sai a ce a mishi bulala idan bai taɓa wa aure ba, idan ya taɓa aure a kashe shi. Da ka ji wannan sai su tado, a wannan cin zarafi. Ka koma littafin, idan ka tambaye shi a littafin ko idan mutum ya yi zina bai za a mishi? Za ka ji ya yi turus. Idan ya yi shiru sai ka buɗe mai ka nuna mishi ka ce ya karanta. Su a littafin su ma ko ka taɓa aure ko baka taɓa aure ba, idan kai zina a kashe ka. Sannan a littafin mu idan ka zagi iyayenka mai hukuncinka? Akwai wata haddi a kanka? Babu, ba haddi. Ka saba wa Allah, sai dai amma ta'aziri ko a ɗan ladabtar da kai. To su a littafin su idan mutum ya zagi iyayensa kisa ne. Gida ƙwarai da gaske kisa ne. Kaga wayannan shari'o'in na baya sun fi tsanani. To shi yasa malai ya ce sai a soke wata shari'a da wata shari'a ta hanyar abin da ya zama munasaba da abin da ya dace da wannan lokacin. Idan mutum ya yi fyaɗe, ka je ka duba a littafin su me hukuncin. Idan mutum ya kashe rai, a littafin su ya ce duk wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi.
Wan nafsu bin nafsi aya ce a cikin su ma haka, wan nafsu bin nafs. To ya za su yi? Wani zai ce maka ai wa'annan duk yana cikin Old Testament ne. Sai ka ce ka yi imani da Old Testament ko baka yi ba? Ya fara maka, zai ce maka ya yarda da ita. Sai ce to shikenan, kafin ka ci musulunci gyara akan shari'a law, fara cin gyaran Old Testament, fara gyara, ku fara gyara daga wancan tukunna, ku fara cewa an yi kuskure a wancan tukunna. Wai me shari'an nan da ake magana? Wannan shari'an fa ba wani abu ne illa iyaka a daina sata, shine shari'a law. A daina zina, shine shari'a law. A daina shan giya, shine shari'a law. A daina fyaɗe, shine shari'a law. A daina satan kuɗin talakawa, shine shari'a law. Duk ba shi ba ne? To ga yamin addinin da ya halatta wannan. Babu shi. A Kiristanci a yau ba wani addini da ya halatta wannan abin da lissafa. Wannan kaɗan daga cikin aikin shari'a law kenan. To me yasa suke faɗa da shari'a? Me yasa suke faɗa da shi? Yanzu har tuhuman nan da ka gana wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kan cewa yana gallazawa Kiristo, duk yana da alaka da shari'a ne. Me ya laifinsa? Shine ya sa hannu a shari'a a jihar shi. Shine yanzu bara a fara ta kansa. Kar ka manta kuma akwai gwamnan da a Najeriya cewa ya jihar shi jihar Kiristoci ne, kuma ya rushe masallaci ma. Kuma yanzu babban minista ne a Abuja. Shi yanzu ba a yi wannan nashi a matsayin mai gallazawa musulmi ba ko saboda shi Kirista ne. Su suna da ikon su haka. Kai, Allah ya kyauta malam. Duniyan nan dai Allah dai wadan irin wannan halayya ta mutane ta san rai da rashin imani malam, da rashin mutunci karara. Duk ga suna muna ganin su nan, da wayanda duk suka yi sakaci aka dinga zubar da jini a jihar su, duk bai declaring na Kirista nawa aka kashe a Plateau? Kuma wayanda suke mulkin, waye suke mulkin? Eh, Kirista nawa aka kashe a Benue? Waye ke mulki a Benue? Musulmi ne? Kaga duk wayannan abin tuhuma ne. To Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. To sai yasa ya ce wa yu'minu bi anna Allah jalla yashra'u li kulli waqtin ma yunasib, yansaku sai ya share, tunasibul ladzina ja'u min ba'd, sai ya share wata sai ka wata. Hatta a musulunci ma ana share wata aka wata. Idan Allah ya wata doka, to idan ya ga ya tsananta, ba dan Allah bai sani ba, ya sani, sai ya jarabci mutane da farko, sai ya ga in sun karɓa, sai kuma ya ƙara kawo wata ta yadda zai zo ya sake jarabtarsu da mafi saukinta. Kamar misali, an shar'anta cewa musulmai in sun fita yaƙi su 200 ko za su yi nasara, eh, 20 sabiruna, sai ce me ya gilbum. Idan akwai mutane 20 a cikin musulmai sai suka haɗu da runduna guda 200, Allah ya ce kar su gudu, su yaƙi mutane 20 ɗin, su yaƙi 200. Kaga sun ninka su yawa. Wannan ya tsananta sosai a cikin sha'anin sahabbai a yaƙi. To da ƙarshe sai Allah ya ce al'ana me kaffafa Allahu ankum. Allah ya ce daga yanzu na san sassauta muku. Yanzu matsayin musulmi ɗaya yana matsayin kafiri biyu ne. Da haka idan kun haɗu da kafirai suna su 100, ko kuna ko 50, za ku iya yaƙansu. Amma idan sun haura 100, kuna ko 50, Allah ya ce ku gudu, kuna da dama ku gudu. Ma'ana yaƙin ba zai yi ba kenan saboda sun ninka ku yawa. To kaga a nan wajen shari'a ce ta sokewa shari'a, aya sai ta sai Allah ce ma nasakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mislaha. Wayannan ayoyin suna da yawa a cikin Qur'ani da dama, ba lokacin kawo su. To saboda haka wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai ya ce summa tunasibu ukhra, sai ce falamma bu'isa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ja'a bi shari'atin rasikatin ila an taquma sa'a. Da aka aiko annabi Muhammad, sai annabi ya zo da wata shari'a wacce take shari'a ce wacce take mai zurfi hatta ta a tashi kiyama. La tunsakh, babu wata shari'a da za ta shuke shari'ar manzon Allah. Wala tughayyaru abadan, babu wata shari'a da za ta canza akan shari'ar manzon Allah. In ko an canza, za a yi ta ganin ba daidai ba, sai an dawo ta annabin za a samu aminci. Salihatun li kulli zamanin wa makan, shari'ar manzon Allah ta dace da kowane zamani da kuma guri. To ka duba yanzu da duniyar ba shari'a ake ba, kalla yadda duniyar ta cika da zubar da jini, ka yadda duniyar ta cika da zalunci.
Akwai ayyuka da muka saka a gaba wanda kuke gani na gina makaranta da muka saka shi a gaba. Wanda yin makaranta muna so mai hawa ɗaya ne, makaranta ce ta haddan Kur'ani, kuma yanzu an fara aiki sakamakon launching da muka gabatar na gidauniyar taimakawa. To mutane, alhamdulillahi, an samu mutane da dama da suka ba da gudunmawa wanda aikin ana nan ana yin shi. Kuma Sai dai yanzu akwai abubuwa da dama a ƙasa. Na farko, akwai aikin siyan tanki. Tanki da za mu siya wanda zai taimaka wajen, tunda mun samu an mana borehole, to tankin da za mu saka wanda za a dinga zuba ruwan aikin. So tankin ya kai wajen 200,000. So muna buƙata mu siya wannan tanki. Muna buƙatar mutane su ƙara taimakawa. Abu na biyu dai, blocks ya yi ƙaranci. Ana buƙatar ƙarin blocks da siminti domin ci gaba da wannan aiki. Muna so idan mun kai foundation ya tsaya, so za mu dakata da aikin sai bayan Ramadana. So da haka in azumi ya zo za mu dakata. Me yasa? Saboda muna da aikin ciyar da marayu, gajiyayyu, mutane kenan talakawa wanda ba su da abubuwan da za su ci. Sannan muna da aikin tafsiri, gida gudanar da tafsiri, aikace-aikacen tafsiri, har data da ake saka a ɗauki karatu. Sannan kuma gashi nan wayan mu da muke ɗaukan karatu da shi ya fara ba mu matsala. Wani lokaci ya ɗauke, wani lokaci ya dawo. In san samu ne kaga akwai buƙatan a canza. Sannan kuma akwai alarammomi da suke jan baƙi, akwai masu jaman da safe na mata, akwai masu jawa da daddare. Duka wannan a cikin gidauniyar muke ɗaukan nauyinsu. Sannan kuma akwai masu ɗaukan bidiyo, masu mana recording, duka a ciki ake wannan aiki. Da kuma sa mai a mota da za a je a yi tafsiri a dawo. Duka wannan ba wani ke ɗaukan nauyi ba, irin wannan abubuwan da muke gabatarwa na ku taimaka shi yake tafiyar da aikin. Kuma tsawon shekaru ba a gajiya ba, kuma mutane ba su kasa ba, kuma ba ma fata mutane su kasa, muna fata Allah ya ba da iko. To saboda haka wannan abin ya haɗa biyu ne yanzu, da na ginin makaranta da na kuma abin da ya shafi taimakon aikace-aikacen tafsiri da kuma ciyar da mutane. Muna buƙata mutane su taimaka, kuma muna buƙata, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ninninka ma wanda ya taimaka da alkhairinsa. Allah ta'ala ya sanya ya zama sanadiyya na shiga aljanna. In damuwa ce, Allah ka yaye muku, ka yaye ma duk wanda ya bayar da wannan gudunmawa damuwa. Ubangiji, duk wanda ya bayar da gudunmawa, Allah ta'ala kar ka tozarta shi. In kasuwanci ne, ka taimake shi akai, duk abin da yake nema na alkhairi ka bashi, abin da yake gudu na sharri ka tsare shi. Insha Allah wannan yana daga cikin addu'an da za mu ta yi har cikin watan Ramadana ga duk wanda ya ba da gudunmawansa a cikin wannan aikin alkhairi. Duk abin da muka yi na ibada za mu sanya mutum addu'a. To wanda yake buƙata ya ba da gudunmawa, ga account number wanda yake 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393. Bari in ƙara maimaitawa: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin kuma Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan bankin Asadul Islam, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake buƙatan ya tura ta Nita, za mu ba da account, za mu ba da number mu ta WhatsApp, kai mana magana, ko kuma wanda yake da neman ƙarin jawabi, duka za ku iya magana ta WhatsApp ta wannan number 090 31 69 24 24, 090. WhatsApp za ka same mu insha Allah, 24 hours za ka same mu a WhatsApp, 090 31 69 24 24, ko kuma in faɗa da Hausa, 09031692424. Wannan shine number mu na WhatsApp. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum. Ba da gudunmawa daga kowane ɓangare. Ubangiji muke roƙo ya sa muku a mizani. Sai dai har yanzu aiki akwai aiki sosai a ƙasa. In kun lura, nan wajen an yi foundation na gidan sama ne, nan kuma abin da ya shafi wajen kwana ne. Idan makarantar ta kankama, muna so mu mai da wajen ya zama in ɗalibai ya kama, body ɗin ya kankama, to za mu mai da shi wajen da zai zama ɗalibai suna da wajen kwana, nan kuma akwai ajujuwa. To akwai buƙatar yanzu a sayi rodi wajen naira 400,000 da 'yan kai. So akwai kuɗin rodi a ƙasa, amma matsalar da ake da shi kuɗin masu aiki. To siyan kayayyaki yau da kullum shi yasa abubuwan kaga dole akwai buƙatar mutane su ƙara dagewa wajen ba da gudunmawa. So aƙalla yanzu kaga muna buƙatar abin da zai tayar mana da foundation, a ƙara samun kamar 400,000 ko 500,000 da za a iya ci gaba da wannan aiki.
Wanda zai tada foundation ɗin har a kammala. Ba wai har a kammala ba, shi abin da zai fara da samar mana da casting na ƙasa kenan, wajen a samar da foundation na ƙasa kafin a zo a ci gaba. So muna buƙatan mutane su ƙara zage dantse da ba da gudunmawa domin ci gaba da shi wannan aiki a wannan guri. Kamar yadda kuke gani dai, aiki na tafiya nan ɗin, kuma muna so insha Allah ta'ala kafin dai azumi ya kama ya zamanto cewa shi ma wannan an ɗaga shi. So amma wannan ba zai faru ba dole sai da gudunmawanku da kuma sadaukarwanku. Kamar yadda aka saba, za mu ba da account number da muka saba bayarwa, kuma wanda yake fata kike yi da kuɗin da zai iya turawa misali ta Nita, shi ma akwai account da muke bayarwa ta Nita. Misali wani na so ya tura, so amma Nita yake da shi, musamman mutanen Niger ko Algeria, so za su iya turawa ta Nita. Shi za mu ba da number WhatsApp da za ka iya samun mu, baka number na Nita da za ka tura mana. In ka tura kuma za mu karɓa. Amma dai asalin account number mu shine mai suna 0000, wato 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin kuma Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa: 0009899393, 0009899393. Za ka iya turawa a cikin wannan account number insha Allah ta'ala. Sunan bankin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan account, sunan bankin Jaiz Bank, sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Wanda yake so ya sami mu ta WhatsApp zai iya samun mu ta wannan domin ya ƙara samun ƙarin jawabi ko ya tabbatar da cewa mu ne, to zai sami mu ta wannan number ta WhatsApp 09031 69 24 24, 09031692424, 09031 69 24 24, 09031692424. WhatsApp namu kenan insha Allah ta'ala. Muna fatan mai ba da gudunmawa Allah ta'ala ya ninka masa, wanda zai sai bulo ya ƙara mana siminti duka har dai a gama aikin. Allah shi kaɗai ya san abin da zai mai mana gurbin da shi. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu kuma ya sa mizani. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.